Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da muke kasancewa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Wanda kamar yadda kuka sani, shirin yake zuwar muku daga Guarantee Radio da muke tare da Umar Datta Abdulkadir, sai kuma Rahama Radio da ni Abbas Salisu Soron Ɗinki ke farin cikin kasancewa da ku. Don haka, a madadin hukumomin gudanarwa na waɗannan kafofin yaɗa labarai da kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune wa Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda lale marhaban da sake kasancewa da mu a cikin wannan dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To, kamar yadda masu bibiyar wannan shiri kuka kwanta sani cewar a dukkanin mako a kuma daidai wannan lokaci Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kan shigo wannan zaurika namu da yake fayyace mahangarsa game da kamun ludayin mahukunta, kama daga jam'iyyarsa ta APC da kuma sauran jam'iyyu da suke ci gaba da riƙe da ragamar mulkin al'umma. Don haka a yau ɗin ma ba za ta sauya zani ba, tunda ƙungiyarsa ta Arewa Media Group ko da yaushe tana ƙoƙarin ganin yadda za a ciyar da rayuwar al'umma gaba, hususan ma na wannan yanki na arewa da a yanzu a iya cewa babban abin da ke damun al'umma shine batun yanayin da al'amuran tsaro ya taɓarɓare a wannan shiya. Ko shakka babu kuna sane da halin da ake ciki, hususan a jihar Filato, da a baya-bayan nan sai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tattaki har zuwa wannan jiha domin jajantawa al'umma irin asarar rayukan da aka yi, baya da sauran sassan da suke jihohin wannan ƙasa, musamman a wannan yanki na arewa da su ma suke fuskantar makamantan waɗannan matsaloli na rashin tsaro. Amma wani abu da a iya cewa abin farin ciki ne, ko da dai wasu na iya cewa an sha jin faɗin hakan, shine maganar da shi shugaban ƙasar ya yi ta baya-bayan nan da ya sauka a jihar Ogun a jiya kenan, da ya sha alwashin cewar al'umma su sha kuruminsu, nan da ɗan wani lokaci wannan al'amari na taɓarɓarewar rashin tsaro da ake ganin cewar yana neman ya addabi ko ya addabi al'ummar wannan ƙasa da ma hususan arewacin wannan ƙasa zai zo ƙarshe, domin irin shirye-shirye da tanade-tanaden da gwamnatinsa ke yi na ganin ta kawo ƙarshen sa. Ban sani ba wanda me ya kalla ko kuma me zai ce game da wannan alƙawari ko albishir da shugaban ƙasar ya yi, tunda batu ne na yadda ake ta kokawar yadda za a kawo ƙarshen matsalar, kuma shi ma ya yi alƙawarin cewa daga nan zuwa wannan shekara ta 2026 za a ga sauye-sauyen da za su faru a wannan fanni, sai gashi kuma ana ta ganin wasu abubuwa sabbi ma na ƙara bujirowa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahlinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Abbas, irin wannan alƙawari ba sabon wani abu ba ne a jam'iyyar APC. A lokacin Buhari ma, Buhari Allah ya gafarta masa, sau nawa yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma abun sai da kumbura yake yi. To don haka yanzu ba sabon abu ba ne ga mu 'yan arewa idan Bola Tinubu ya faɗi wannan magana cewa za a kawo ƙarshen, Allah ya sa a kawo ƙarshen, Allah ya taimake mu. Don gudunmawar Ubangiji muke nema a wannan al'amari. Shi shi kaɗai ne zai dimanci al'amuran mu musulmi mutanen arewa, kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai dimanci al'amuran mu. Fata na sauran musulmi waɗanda suke arewacin Najeriya, mu duƙufa da addu'a, mu duƙufa da istighfari. Laifin da muka Allah ya jarrabe mu da wannan masifa, mu tubar masa. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan abu. Amma dai ni ba na watan tsammanin gwamnati za ta iya mana wannan abu, ba abin da za ta iya mana, sai dai mu Allah muke roƙo. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin abu, kuma abubuwa da yake faruwa a ƙasar nan, to sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Amma gaskiya ana mana abubuwa na wannan mu musulmi ana mana an mai da mu saniyar ware. Ba don wani abu ba, za ka ga cewa kamar shi mai girma shugaban ƙasa an yi wannan Matsala a Jos. An ce da wani ɗan Amerika ma wanda shine haddasana. An ce an kama shi, amma har yanzu ba mu sanya aka yi da shi ba. Shi yake haɗa wannan rigima saboda uwar gidansa ko ƙasarsa tana cewa ana cutar da Musulunci, ana cutar da Kiristoci, Musulmi suna cutar da su. To wannan abun su kansu ina ƙarfafa su, su kansu Kiristocin. Amma za su ga abin da suke faɗi ba haka ba ne. Duk Kirista mai hankali wanda ya karanci Baibul na gaskiya, watan ya yarda da Yesu Almasihu, za ka ga ba wannan aƙidar ba ce. Saboda Amerika ta faɗa musu kuma sun yarda, sun yarda kuma Amerika masoyiyarsu ce. To amma mu har abada ba za mu yarda Amerika masoyiyarmu ba ce. Kuma za ka ga ya zo ya yi duk abin da yi, ana kallonsa daga Benue ije Plateau da sauransu, ina zuga sauran waɗanda ba su da hankali a cikin Kiristoci suna abin da suka dama. Kuma Tinubu ya je yi musu alkawari, zai sa musu ma CCTV wajen guda ɗari nawa ko 500,000. To kaga wannan duk a zahirance take yanzu, watan saboda ba mu sani ba mu mai muka yi masa Musulmi yake nuna mana wannan halayya. Da CCTV ɗin nan ta kamata a sa ta a Zamfara, ta kamata a sa ta a Kebbi, ta kamata a sa ta a Sokoto, ta kamata a sa ta a Neja, ta kamata a sa ta a Minna, ta kamata a sa ta a Maiduguri, ta kamata kuma a sa ta a Yobe, inda gaskiya ne. To amma abin da ya sa saboda iyayen gidansa Amerikawa, yana so ya burge su, shi ne wannan dalili da ya sa ya zo ya dinga musu wannan dogon zance. Kuma daga at least lokacin da ya tara mutane, amma ka duba Sani Yahaya Jingir yake ne wannan malamin ne. Ka san babu ɗan koren Bola Tinubu a malamai irinsa, amma bai kira sa ba, ba a kira malaman ba, mu ma kuma an karkashe mu ba, amma ba mu da wakilci a wajen ko guda ɗaya. Jingir ɗin da ya kamata ya zama shine wakilin Musulmi, tunda shine karen farautar gwamnatin tarayya. Duk abin da ya faru zai zo ina abubuwa na wannan, shi ya san ba gaskiya yake faɗi ba, kuma shi ya san duk maganar da yake faɗa wallahi ƙarya ne, babu hadisi, babu aya, sai dai shirme irin nasa na ya tsufa, tsufansa ya zama kamar tsufan watan namijin mikiya. Ikarimo nan, ikarimo nan, wai ba don wani abu ba, don a ce shi babba ne, don ya tara magoya baya. Watan kayan aikin da ake bashi ya zo ina lallasa musu, suna bin sa, ya tarawa kuma 'ya'yansu da jikokinsu gado. Amma idan ba haka ba, wannan tsoho yadda ka tsufa haka ka zo ka ba ka iya faɗar gaskiya sai ƙarya da yaudara. Abin da mahukunta suke yi ƙarya da yaudara, kai ma yanzu ka zama maƙaryaci, ka zama mayaudari, ga ka malami. Wannan abin yana mana ciwo a ce wai kai ma ka fito ma daga cikin Musulmi, ka zo kana goye da bayan ƙarya, kuma kai ka san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To mun baka da Allah, amma insha Allah Ubangiji zai mana sakamako tsakaninmu da kai.
Amma.